Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau muka muku cikakken bayani kan saurin da ya kashe kansa akan budurwarsa a ranar masoya ta duniya. Amma kafin nan ku danna mana subscribe kuma alamar karawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Jami'ar Tarayya da ke Dutse FUD a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin ɗalibanta da ake zargi ya kashe kansa bayan wata takaddama ta shiga tsakaninsa da budurwarsa. Ana zargin matashin ya kashe kansa ne ta hanyar shan wani abu da ake zaton guba ce bayan budurwarsa ta zarge shi da kulawa ta daban ba ita ba. Ɗaya daga cikin abokan karatun mamacin ya shaida cewa al'amarin ya faru ne a unguwar Yalwawa, inda marigayin da budurwar tasa da sauran ɗalibai ke haya bayan ya koma gida daga makaranta. Haka zalika, abokin nasa ya ce matashin ya kashe kansa ne bayan da budurwar tasa da ke aji biyu a sashen tattalin arziki wato economic ta ce ta daina soyayya da shi a lokacin da suka je wani wurin cin abinci a ranar masoya ta duniya a Lahadin ta gabata, sakamakon ganowa da ta yi cewa yana kula wata bayan ita. A ranar Valentine Day ne shi saurayin ya ɗauki budurwar tasa suka je kantin Sahad Store a Dutse. Bayan nan ne sai ita budurwar tasa ta ji labarin cewa ya ji ya kula wata ba ita ba. Wannan ne ya jawo hargitsi da hasaniya har suka samu rashin jituwa da ta ce ta hakura da shi. Wannan takaicin rabuwa da shi da ta ce ta yi ne ake tunanin shi Abdul ya sa ya sha wani abu da ya jawo ƙarshen rayuwarsa. A ranar Litinin ma ya shiga lakca, bayan nan ne kawai sai aka ji an kwantar da shi a asibitin koyarwa na jami'ar. Daga nan kuma sai aka ji ya rasu, a cewar abokin mamaci. Jami'in hulɗar da jama'a na jami'ar FUD Abdullahi Yahaya Bello ya ce, tabbas wannan abin ya faru jiya Litinin, amma muna kan bincike. To da farko dai abin da ya fara yawo a shafukan sada zumunta shine yarinyar ce ta yaudare shi, to amma daga baya ita ma yarinyar ta wallafa sako cewa shine ya yaudare ta. Yanzu dai idan ba bincike ne ya kammala ba, ba za a iya sanin takamaiman abin da ya faru ba, a cewar Abdullahi Bello. Tuni dai aka binne mamacin kuma ana zaman makoki a gidansu da ke unguwar Uku a Kano. Wannan batu dai ya ja hankulan al'umma ciki da wajen makarantar, musamman ma ɗalibai da kafafen sada zumunta. Tabbas ya kasance musulmi wanda ya aikata babban sabo. Allah ya ji kansa da rahama, mu kuma Allah ya kare mu.